Faɗi tashin da yanzu haka ake yi don kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi jihar Zamfara abu ne da ke matuƙar buƙatar haɗin gwiwa tsakanin ɗaukacin masu ruwa da tsaki. Kwamitin nan na yaƙi da matsalar bangar siyasa da sauran matsaloli matara kama na gwamnatin jihar Zamfara yanzu haka ya tashi haikan wajen mara wa hukumin tsaro ta wannan haujin. Da muke wasu mutane shidda da ake tuhuma da aikata manyan laifuka daban-daban da suka jibinci ayyukan kwamitin na ɗaya daga cikin nasarorin baya-bayan nan da kwamitin ya samu kawo yanzu. Uku daga cikin mutanen dai an damƙe su ne kan hanyar Gusau zuwa Magami cikin wata mota makare da kayayyaki da ake tuhumar sun yi safarar su ne da nufin kaiwa 'yan bindiga a jeji. Kayayyakin da aka sama a wurin su dai sun hada da tarin gwangunan shaƙi da kurkura da magungunan ƙarfin maza da fitilun hannu da dai sauran ababe na buƙatu.
Muna patrol cikin dare muka kama su da mota, da gaban mota ga halbi nan guda uku a gaban mota. Da gani muka tambaye su ina za su, suka ce Magami za su. Muka gane su da kaya, ina waybill? Duk cikin kayan gaba ɗaya babu receipt, babu waybill, duk cikin kayayyakin gaba ɗaya. Ga sunan da kayayyaki da ake yin kurkura da kurkura da snuff shaƙe da kayan waya har da sim pack, sim pack.
Yayin da uku daga cikin waɗanda ake tuhumar su kuma an ce sun tai sun tarwatsa wani taron masu biki, suka kuma yi awon gaba da wayoyin tafi da gidanka na wasu daga cikin mahalarta taron.
Yanzu har sun kai yanzu suna neman inda aka yin biki su je su tarwatsa bikin nan, in aka watse su bi mutane suna anshe musu wayoyi. So suna cikin wannan mugun ɗabi'a nan garin cikin Tudun Wada Gusau. Muka zo muka kama su, mun kama su da wayoyi da wasu makamai da suka amfani da su. Wasu sun gudu da wayoyin mutane.
Shugaban kwamitin Bello Bakyasuwa Maradun ya ce kwamitin na ci gaba da aiki tukuru don sauke nauyin da aka dora masa. Ya yi kira ga iyaye da maga'isan yara da su ba da muhimmancin gaske ga tarbiyyar 'ya'yansu a matsayin tasu gudunmawa ga ƙoƙarin da ake na samar da zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha. Mataimakin kwamandan rundunar harsha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Zamfara ya ce hukumar za ta tantance waɗannan magunguna da manufar ɗaukar mataki na gaba. Jamilu Ibrahim Gusau.